Bismillahir Rahmanir Rahim. Baya ba zani, kashi na 17. Wani irin marayan kuka take tare da faɗin, "Ba na son shi baba." Biki ji abin da na faɗa miki ba kenan ko? Dafa bakinta ta yi tare da kallon Inna, da alama ita ma Inna ta ci kuka ta ƙoshi. Hawaye ta yi ta sharewa yayin da baba ya fice a ɗakin. Inna ko kallon Asma'u take tana share hawaye. Ita ma Asma'u hawaye take sharewa ta gefen idonta cikin ƙoƙarin bin umarnin babanta. Ta shiga wani mummunan yanayi da ba ta iya kwatantawa yayin da take jin zafi idan ta tuna shi kenan an yanke alaƙar da ke tsakaninta da Abdullahi. Idan kuwa ta tuna abin da ya shiga tsakaninta da Abdullahi, ji take raba ta da Abdullahi ba komai ba ne akan baƙin cikin da za ta shiga ranar da asirinta zai tono. Me yasa ba a bani Abdullahi ba? Me yasa ba a haɗa ni da Abdullahi ba? A zuciya take wannan maganar, amma sai ta ji Inna na faɗin, "Kar in sake ji kin faɗi irin wannan maganar. Allah ya riga ya ce Umar shine mijinki. Ina baki shawara ki sa wa zuciyarki haƙuri, duk da cewa na yi takaicin wannan auren na wulaƙanci da aka miki shi. Babu zato babu tsammani, amma babu yadda zan yi tunda na san cewa wani baya auren matar wani. Saboda haka idan ma akwai wata alaƙa ta soyayya tsakaninki da Abdullahi wadda bamu sani ba, ki cire tun wuri, kar ki shiga fushin Allah da aure a kanki yanzu." Kuka take ci sosai yayin da ta shiga tunanin Abdullahi. A cikin ranta take faɗin, "Yaya zan yi ne yanzu? Kamar ni kaɗai ce ma a cikin matsalar. Abu uku ne ke ci min rai yanzu. An raba ni da wanda na shaƙu da shi, sannan ba ni da abu mafi daraja da kowace mace ke taƙama da shi, kuma an haɗa ni da mutumin da ya tsane ni, ni ma na tsane shi. Me zan ce ranar da asirina ya toni? Wallahi duk ni ce a ciki." Hawaye ta share sannan ta ci gaba da tunaninta. Ko ina Abdullahi yake yanzu, ko yana cikin damuwa, bai kai ni ba. Tunda ba shi aka haɗa da azzalumi yana can da matarsa, kwana kaɗan ma ƙila ya mance da ni. Irin wannan tunanin ta yi ta yi tana share hawaye har na tsawon wani lokaci. Haka rayuwa ta mata zafi, lokaci guda komai ya kwaɓe mata, kamar ba ita bace a da take cikin annashuwa da nishaɗi. Haka yau ma ta kwana bata sa komai a cikinta ba, bacci kuwa sai dai ɓarawo. A daren ranar Mansur abokin Dattijo ya wuce, shi kuwa Dattijo yau da safe ne ya tashi da shirin tafiya, sai dai rashin ganin Abdullahi ya ɗaga masa hankali. Tsakar gida ya fito ya samu mama. "Mama, ni fa rabona da Abdullahi tun shekaran jiya, kuma ina kiran wayarsa baya ɗagawa." "Eh, baya nan ne, jiya da daddare tafiya ta kama shi gurin aiki, ko ɗakinsa bai shiga ba, ga matar tana ma a gidan nan." "Amma shine ba zai gaya min ba, kuma ina kiran shi ba zai ɗauka ba." Ƙila baya kusa da wayar. Sanyi ya ji cikin ransa, sannan ya wuce ɗakin Umma domin yi mata sallama. Bayan sun gaisa ya ce, "Umma, ni zan wuce." "To ka je gurin babanku ne?" "A'a, yanzu dai zan je." "To akwai magana da nake son na maka, ko sai ka sake dawowa?" "A Umma, ki kawai." "Wai me Asma'u ta maka ka tsane ta har kake firgita ta?" Jim yayi zuwa can ya ce, "Bata mun komai ba." "A'a, gaskiya zaka gaya min dattijo. Kiyayyar ta yi yawa, gashi kuma Allah ya haɗa ku zama tare. Yadda take jin tsoron ka abin na damuna. Tunda aka ɗaura auren tausayi take bani. Ƙanƙanuwar yarinya ce, bata gama haɗa 17 ba. Bata bacci, bata cin abinci tunda ta ji zancen auren nan. Don Allah ka bar zare mata ido, ka ji tausayinta." Jim yayi cikin yanayin da ke nuna zancen ya shige sa. Kau da idonsa yayi sannan ya ce, "Ban tsane ta ba Umma, ni ban ma wani santa ba sai ranar da ta zage ni. Ni ba ni da matsala Umma. Rawar kai ne kawai bana so, ita kuma na kula tana da rawar kai da ƙiriniya tare da rashin kunya." "Ba ta da rashin kunya, ƙuruciya ce." Umma ta yi saurin katse shi. "To ni dai in dai za ta tsare wannan abubuwan, babu abin da ya dame ni da ita." Ɗagowa Umma ta yi ta kalle shi, duk da cewa bata fahimci zancensa na ƙarshe ba, sai ta bar zancen a haka. Ko da ya je yi wa Alhaji Babba sallama, nasiha sosai ya masa tare da ƙara nuna masa girman nauyin da ya hau kan shi. Sosai nasihar ta shiga jikinsa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ya ƙi yin aure, domin wani nauyi ne ake ɗaura wa mutum babba, shi ko ba shi da lokaci.
Shi kanshi Baba ya gane nasihar ta shiga jikinsa sosai. Gidan su Asma'u ya nufa, sai da ya biya ya sayi waya tare da layin, sannan ya nufi gidan. Yana zaune cikin motarsa a ƙofar gidan su Asma'u, bejin zai iya shiga gidan, don haka yayi ta zaman jiran ko zai sami yaro. Tsayuwar kusan minti 30 har ya gaji da jira ya fito cikin motar, sannan ya hango wani yaro, kiransa yayi sannan ya ce, "Don Allah ka shiga nan gidan ka ce Asma'u ta zo in ji Umar." Sosai gabanta ya faɗi lokacin da Inna ke faɗin, "Umar shine ba zai shigo ba? Asma'u, taso maza maza." Miƙewa ta yi cikin tsananin faɗuwan gaba, ta saka hijabinta ta fice cikin tsananin fargaba. A cikin tsananin A jikin motar ta hange sa cikin yunifom ɗinsa, don haka tana fitowa daga soron ta ja ta tsaya. Kallon ta yayi daga sama har ƙasa, ganin ba ta da niyyar ƙarasowa ya kyau da idonsa tare da ƙoƙarin buɗe murfin motar. "Ki ƙaraso mana," ya faɗa tamkar ba da ita yake ba. Dakowa ta yi a hankali, duk da haka tsorace take kamar ta zura da gudu, ga hawaye a fuskanta sosai. "Aike ya same ki har yanzu kina ta kuka. Aiki ya same ki har yanzu kina ta kuka." Ajiyar zuciya yi sannan ya sake cewa, "Ni ban iya rarrashi ba, kuma an ce in zo in rarrashe ki. Idan kin ga zaki bari ki bari, idan kuma kin ga ba za ki bari ba ki ta yi." Hawayenta ita dai ta yi ta sharewa, bata ko kallai ba. Tsare ta da ido yayi. Karan farko da ya ƙare mata kallo, a cikin ransa ya ce, "Wai yanzu wannan ce matata, ita ce za ta iya ɗaukan ɗawainiyata." Dariya ya fili tare da dafe kai. Wallahi Alhaji Babba da abin dariya yake. Ji fa dan Allah, wai aure. Kallonta ya sake yi sannan ya ce, "Kin saka ni a gaba kina min kuka bayan na gaya miki ban iya rarrashi ba." Kuka kawai take yi, hannayenta akan fuskanta. "Ke, rufe min baki kafin in ci uwarki." Riƙe bakinta ta yi, yayin da hakan ya bashi daman kallon fuskarta. Kumbure ke suntum ya yi jawur. Idonta kamar garwashin wuta. Tausayi ya ji ta bashi sosai, kawar da idonsa ya yi gefe. "Me ke saka ki kuka? Ki gaya min in taimake ki. Dan na ji kina neman ne taimakon ki jiya." Ɗagowa ta yi ta kalle shi, babu wannan ɗaura fuskan tasa, hakan ya bata damar cewa, "Auren ne bana so." Auren ne baki so ko ni ne ba kya so? Kamar yadda kika faɗa jiya. Kai tsaye ta ce, "Kai ne," domin gani take za ta samu mafita. Murmushi yayi kaɗan sannan ya ce, "Ki ci gaba da cewa baki so na don ubanki. Ke za ki wahala, ni ba ni da wahala. Abu ɗaya zan iya ce miki shine ki bi ni sau da ƙafa, ni ba Abdullahi ba ne da kika raina. Ban son rawar kai da taɓara, ba na sha'awar zama da ballagazar mace irin ki. Idan kika kiyaye wannan zaki ji daɗin zama da ni, tunda baba ya dage ni baki isa in ce miki ban son ki ba. Kin yi kaɗan. Ni in tsaya ina cewa ban son ki, ai na ɓata wa kaina lokaci ne. Ki sani duk abin da zan miki umarnin baba nake bi. Kar ki fassara shi daban." Hawaye ta share sannan ta sake cewa, "Ai ni na ce ban san ka." Rantsa ido yayi duk da bai son ya ji haushin kalmar tata, amma kalmar ba ta masa daɗi. Buɗe ido yayi sannan ya ce, "Ai daman can na san baki sona, ba zan hana ki ce baki sona ba. Shi wannan kalmar Alhaji Babba ne ya jawo ta a tsakaninmu da ya ce wai ya ɗaura aure. Saboda haka ki ta faɗa, ba laifinki ba ne, amma ina tabbatar miki daga wannan kalmar ta baki sona kar ki ƙara furta makamanciyarta. Idan kuma kina ganin na yi taushi, ki ci gaba ki gani, uwarki zan ci wallahi." Ƙoƙarin juyawa ta fara yi cikin kuka, don haka yi saurin cewa, "Zo ki ɗauki wannan ledar." Juyawa ta yi ta kalla ledan akan kujerar motar yayin da ya yi wa hanyar rumfa da hannunsa. Idonsa ta kalla, a ranta ta ce, "Duka na zai yi wallahi." Ja ta fara yi da baya da baya sai da ta ji ta jikin katangarsu, sannan ta kwasa a guje tare da faɗin, "Ban so." Taɓa baki yayi sannan ya ɗauki ledar ya koma ya zauna tare da faɗin, "Lalle yarinyar nan, wato duk irin kwantar da kan da na yi na rarrashe ta bata gani ba." Ita ko Asma'u gida ta shiga, lokaci ɗaya ta ji hawaye ya kafe mata. Lalle akwai matsala, dattijo zagi kawai yake ɗura min, amma kuma ya ce wai lallashi ne, lallashi na yake yi. To ranar da ba lallashin yake ba fa?
Akwai matsala. Idonta ta matse ganin hawaye bai fito ba, ta ce, "Ya ƙare." Hannu ta ciza cikin tsabar takaici da dana sani. Wani yaro ne ya sake shigowa, wai gashi, in ji wani mutumi a waje. Inna ce ta amsa tare da ƙarasa gurin Asma'u ta ce, "Dama a waje kika bar shi, kika dawo gida?" Ledan ta ɗaura mata a jiki. Asma'u na buɗewa ta ga waya ce tare da kuɗi wadda bata san ko nawa ba ne, amma dai suna da yawa. Ajiyan zuciya ta yi tare da shigewa ɗaki. Cikin sauri ta shiga haɗa wayar domin kiran Abdullahi. Ba za ta taɓa yadda a kai ta gidan dattijo ba. Shi kwa dattijo har ya yi nisa yana tuna kalaman Asma'u, wani iri yake jin su duk ya haka. Don haka ya yi ta shafa kansa tare da ajiyan zuciya. Kwana 2 kawai da faruwar auren har an fara sa ni a damuwa, ya faɗa. Tuna inda fuskanta ya kumbura saboda kuka ya sa shi jan tsaki. Kwata-kwata tafiyar ba ta yi masa sauri, tsaki kawai yake ja. Kansa ko ya shafa ya fi a ƙirga, da kanshi ya tambayi kansa, me ke damuna ne? Kalmar ba ta so na ne ko kukan da take yi ne? Sai dai kukan da take yi. Gangarawa ya gefen hanya domin sake gwada kiran Abdullahi. Cikin ikon Allah ya ɗauka. "Abdullahi, tafiya babu sallama, kuma kana sane sarai ina gari?" "Yaya, na ga baka jin daɗi ne kawai." To ya amarya?" Ai ni ban gari ma. Haka mama ta ce, amma dai an maka tsiya, ba su san kai sabon aure ba ne? Ni na ce zani yayi saboda tafiyar na da muhimmanci. Lallai, amma kuwa ka ban mamaki. Duk wannan zumuɗin kamar zaka ci babu. Dan sautin dariya Abdullahi ya fitar sannan ya ce, "Yaushe zaka koma?" "Ina hanya yanzu haka, daga gidan Baba Malam nake. Na je wajen ƙawarka. Baba ya matsa min in je wai in rarrashe ta, amma haka na baro ta sai kuka take wai ba ta so na. Ba rashin son nawa ya dame ni ba, kawai ina son ta bar kukan." "To ka kira ta ka ba ta haƙuri." Jim Abdullahi ya yi cikin wani irin yanayi na rashin jin daɗi sannan ya ce, "To insha Allah zan kira ta." Sallama suka yayin da dattijo ya ɗauki hanyar Lagos kamar yadda ya saba kowane lokaci. Mamaki abin ke bashi, wai shine aka ɗaura wa aure da Asma'u, yarinyar da ko kanta bata gama sani ba bare ta kula da wani. Wayar dattijo na sauka, ta Asma'u na shigowa wayar Abdullahi. Haddace lambarsa take cikin kanta. Bai san ko waye ba, don haka ya yi saurin ɗagawa. "Yaya Abdullahi?" "Na'am Asma'u, wayar waye kike kira na da ita?" Sai da ta haɗiye yawu masu ɗumi sannan ta ce, "Wai Anne ne ya kawo min waya har da kuɗi don munafunci. Cikin gida ya yi aiki da shi gaban inna, kuma halin a waje zagi ya dinga ɗura min. Wai Alhaji Babba ne ya ce ya rarrashe ni." Kina ji ko Asma'u, ba munafunci ba ne. Iska ya fesar daga bakinsa sannan ya ce, "Ya kira ni yanzun nan, da shi na gama waya. Ce min yayi in rarrashe ki, in baki haƙuri ki bar kukan. Asma'u, yayana mutum ne mai sauƙin kai ta wani ɓangaren, yana da zafi ya fi wuta ƙuna, sannan yana da sauƙin kai in dai baka shiga harkarsa ba. Asma'u, kin san me? Ina baƙin cikin abin da ya shiga tsakaninmu. Da a ce komai bai shiga tsakaninmu ba aka aura wa dattijo ke, da na zuba ruwa a ƙasa na sha, ko a fuska ba zan nuna damuwata ba. Dan ni ban samu ba, dattijo ya samu. Asma'u, na rasa inda zan shiga. Wannan abin ya min girma da yawa. Yaya Abdullahi, abin da ya faru ya riga ya faru. Ni a yanzu yayanka ne ban so, ban san gani wallahi. Ban san shi, da gaske nake ba wasa ba. Na tsane shi, shi ma ya tsane ni. Umarnin baba kawai yake bi. Yaya Abdullahi, so yake ka ƙwatar da kai a kai ni gurin shi ya ci uwata, haka yake zagin shi kullum. Asma'u, komai ya kwance min. Na bi ruɗin shaiɗan na faɗa aikin da na sani. Wannan abin ya min yawa. Zuciyata za ta fashe, na san duk daren daɗewa maganar nan sai ta fito. Yaya dattijo ba zai yafe miki ba Asma'u, na san halinsa ƙwarai. Ni ka daina kira min sunansa, gidansa nake tsoron zuwa, amma ba zan taɓa bari ya zo min ba, ballantana har ya sanya nake ciki. Ba zai yiwu ba Asma'u, ai ba haka ake aure ba. Na ji, to yanzu kana ina? Bana gari Asma'u, na keɓe kaina waje guda domin ban san hayaniya.
Ya Abdullahi, kana nufin ka bar amaryarka ka tafi wani gari? To ya zan yi, Asma'u? Baba bai ce zai ba wa kowa ke ba, bare in san abin yi. Ya shammace ni, Asma'u, na ji daɗin da dattijo bai yi wa baba musu ba, domin na san hukuncin da ya niyyar yanke masa da zaran ya bijire masa. Ni babu ruwana da wannan yayan. Yanzu yaushe za ka dawo? Ka dawo gida mana. Ba zan dawo ba, Asma'u, ina baƙin cikin ranar da dattijo zai gane komai. Akwai abin da baki sani ba, Asma'u, tsakanina da dattijo. Ina jin kunyarsa sosai, ya mun komai a rayuwa. Yaya Abdullahi, don Allah ka dawo gida. Na maka alƙawarin ba zan gaya wa kowa ba, kuma ba zan taɓa barin sa ya zo kusa da ni ba, bare har ya fahimci wani abu. Haka zai gaji ya maido ni gida. Kaga lokacin sai mu yi auren mu. Na sani shi kansa Anne ba zai zo ya ce wai ya zo neman wani abu guna ba. Wani irin sanyi ya ji, jin ta ce ba za ta gaya wa kowa ba, amma ya san mawuyacin abu ne mutum lafiyayye ya zauna da kamar Asma'u bai ji komai ba. Ko ma dai menene, yana roƙon Allah ya rufa masu wannan asirin, domin ko ya ci amanar kowa cikin ahalin nan. Shikenan Asma'u, na gode, amma zan roƙe ki abu ɗaya. Daga yau kar ki ƙara kiran dattijo arne. Hawayen gefen idonta ta share. Wallahi ya Abdullahi ba zan bari ba, da kansa ya min gargaɗin in bar kiran sunansa, idan ta kama zan faɗa, dole zan ce masa Anne. Katse kiran yayi, jin ta fara irin tsiwar ta wadda kowanne irin hali take ciki ba ta barinsa. Kallon wayar yayi tare da yin wani ɗan murmushi wanda bai kai zuciya ba, ya ce, "Allah sarki 'yar cilliga." To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba.